Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Yadda masu layin 9 Mobile za su haɗe layinsu da NIN number, wato National Identity Number, domin kar a kulle musu layi. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da kai subscribe, muna roƙon ka danna like, sannan ka yi sharing domin wasu amfana. Kamar dai yadda kuka sani, a yanzu an fidda sabon tsari wanda idan baka haɗe layinka da NIN number ba, wato National Identity Card, katin shaidar zama ɗan ƙasa, to za a kulle maka layi a nan da ranar 30 ga wannan watan da ake ciki. Hakan ce ta sa kamfanin layi suka fidda hanyoyin da za ka haɗe layinka da NIN number cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, idan kuna biye da mu kuma, a baya mun kawo muku na MTN, mun kawo na Airtel, sannan mun kawo na Glo. To a yanzu haka ga mu ɗauke da na 9 Mobile wanda za mu nuna muku shi yanzu. To da farko su 9 Mobile hanyoyi biyu suka bada. Akwai hanyar da za ka yi ta website, sannan kuma akwai hanyar da za ka yi ta hanyar danna lambobi. So kafin ka fara yi, yana da kyau ka san NIN number naka. A jikin katin ɗan ƙasa akwai wasu lambobi wanda aka rubuta NIN number, lambobi guda 11, to su ne NIN number. Idan kuma katin naka baka same shi ba, za ka iya danna lambobi kamar haka domin su turo maka da NIN number su ɗauki ₦20. *346# shine number da ka danna za su nuna ma, sai ka zaɓi layin da kai san ka yi rijistar National ID card da shi, sai su ɗau ₦20 sai su turo ma. To bayan ka tabbatar ka mallaki NIN number naka, to domin haɗe shi line naka na Etisalat ko kuma na 9 Mobile da NIN number, to za ka danna haka ne: *200* sai ka sa 8 sai ka danna hash. So ni ba na amfani da 9 Mobile ne, shi yasa ba zan wannan layukan da suke kan wayan nan MTN ne, to ba na amfani da 9 Mobile. Da haka na dai danna lambobin ne domin ku gani. Haka za ku danna *200* sai 8 sai kuma hash. Bayan kun yi haka, to za ku danna sai ku zaɓi layin. Da kun zaɓa, za ta nuna muku ku sa NIN number, to sai ku sa NIN number. Daga nan sai ku danna submit. Kuna danna kai tsaye za ku ga ta nuna muku congratulations ko successful, alamun yayin kun yi nasarar haɗewa. To wannan hanyar kenan. Ɗaya hanyar kuma ita ce hanyar da za ka amfani ta hanyar website ɗinsu. Za ka shiga browser ka ne, nan wajen browser, sai ka rubuta kamar haka: 9 Mobile, misali kamar haka, 9 Mobile, 9mobile.com.ng sai slash slash sai NIN. Yawwa, so kamar haka za ka rubuta. Bayan ka rubuta kamar haka, sai ka danna. Da ka danna, to za ka jira shafin zai buɗe. Yanzu ga shafin yana ƙoƙarin buɗewa. To da shafin ya buɗe kamar haka, to gashi nan za ka ga inda suka ma bayani akan yadda za ka haɗe layin naka da NIN number, kaza da kaza da sauransu. To sai ka duba nan da ƙasa inda aka rubuta "Verify and link your NIN number, NIN now", sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna nan, to zai kawo ka gun da za ka sa number wayarka. Gashi nan, "Enter your phone number", to sai ka sa number wayarka ta 9 Mobile. Bayan ka danna, sai ka yi submitting. To daga nan kuma za su umarce ka ka sa NIN number naka, to sai ka tabbatar ka sa. Bayan ka sa kuma, sai ka yi submit. Daga nan sai ka yi confirmation. Shikenan, ka haɗe layinka na 9 Mobile da NIN number. To a yanzu dai wannan darasin gabaki ɗaya mun riga da mun kawo na MTN a farko, sannan mun kawo na Airtel, mun kawo na Glo, yanzu kuma ga na 9 Mobile. Saboda haka iya layukan da muke amfani da su a Najeriya, cikin ikon Allah mun samu mun kawo muku bidiyon su. Da fatan za ku kowa ya haɗe nasa, saboda kar a zo a rufe mana layi daga baya. Ƙarshen wannan bayani kenan. Saboda haka sai ku tura wasu wanda suke amfani da 9 Mobile domin su ma su je su haɗe nasu, domin kar a samu matsala. Na gode.